Niger, a inda aka aura mata Zainab Muhammad mai shekaru 15 da haihuwa, mahaifiyar wani ƙauye ne a jihar Kaduna mai suna Amana Mai Kasuwa, a inda aka mata aure aka kai ta wani ƙauye mai suna Lamba a ƙauyen Lambata da ke jihar Niger, a inda aka aura mata wani mai nakasar gurgunta da kuma shanyewar hannu, a inda take zargin ana azabtar da ita da kuma saka ta ayyukan da suka fi ƙarfinta kamar faskare da yo itace da noma. Dalilin haka ne ta nemi a sake ta, shine ta gudo jihar Kaduna, a inda take neman aikin da za ta yi, ta je ta biya wannan mijin nata kuɗi ya sake ta. Mun zanta da Zainab Muhammad ta muna bayanin yadda labarin yake.
Ina da samari na, sai mahaifi, sai kawuna ya kira ni, sai ya ce min yana da wani, ya ce min idan ya min magana ya san ba zan ƙi umarnin shi ba. Na ce to ba zan ƙi umarnin shi ba. Sai ya ce min dan Allah yana so zai min wani zaɓi, ya san kuma ba zan tsallake zaɓin shi ba. Yana so ya haɗa ni da wani. Sai na ce mai to shi kenan. Sai ya ce min amma fa ya ɗan samu naƙasa. Sai na ce to ai kuma wannan daga Allah ne. Kuma mutumin sai ya zo, na ga dai ba shi da hankali kwata-kwata, dai bai iya magana ba ma, ko zai magana sai dai rinƙa daddaɓa mun maganganu iri-iri.
Kamar wane irin maganganu?
Ko lokacin da ya ce yana so na, da na ga irin shi, na ga yanayin shi kawai dai ba wani mai cikakken abu, na ce ni gaskiya ba na son shi. Na ce gaskiya in ka ce ka gaya maka mu dan Allah dan Annabi ka ce ka fasa wannan auren, dan Allah ni mareniya ce, ba ni da kowa a duniya, su kaɗai nake da su, ko mahaifina ma ba tare nake da shi ba, su kaɗai ne nake da su. Ya ce min a'a, sai dai in mutuwa zan yi in mutu, in garin zan bari in bari. Na ce mai dan girman Allah na gaya maka. Na tashi na baro garin, har ya bani 10,000 ya ce a sai cincin. Biki dai daga magana wasa wasa dai aka sa biki, daga yin magana ko wata ba a yi ba aka yi auren, aka sa bikin. Har na bar gari, da na bar gari har wani kawuna ya kira ni da kukan shi da komai, ya ce min dan Allah dan Annabi in dawo, wannan auren ba za a min shi ba yanzu, an bar yayin auren dole. Na dawo, ina dawowa suka ce min to in ban aure shi ba yanzu waye zan aura, wa nake da shi zan aura? Sai kawuna ya ce min ba za a yi wannan auren ba, in Allah da ba wanda zai wani aure in dai bana so in gaya mishi. Ana zuwa sai wani ƙanin mama na autansu ya ce min ai babanmu ya ce idan ban auri wannan mutumin ba sai ya tsine min, kuma duk inda na je na ce shi ne babana ba zai taɓa yafe min ba. Ya ce ba zai taɓa yafe min ba. Sai shi kuma kawun mu ɗin ya ce ba zai ƙara min magana ba har abada in dai ban yi zaɓin shi ba. Su ma nan duka suka haɗa kai suka ce ba za su ƙara min magana ba har abada, sai dai su kware min baya tunda ba ni da kowa wanda zan je gurin shi in tsaya. To sai na yadda na ce to shikenan, Allah Ubangiji ya zaɓa mana mafi alkhairi, Allah ya sa haka ne ku zama alkhairi a rayuwa. Da na je na auri mutumin nan, na je muna zaune na kai wajen wata 5 ba mu samu saɓani da shi ba. Sai wata matsala ta same ni a gaba, wasu ƙurarraji suke fito min a gabana, sai suke tsatsagewa gurin, duk inda ƙurajen ya ɓace sai su tsatsage, ciwo ya same ni. Sai suna cewa ƙarya ne nake ba ciwo ba, duk wanda na je ba wanda yake tausaya min, in yi kuka in yi kuka in gaji, in na samu kuɗi in je a ansa magani ba su min magani kwata-kwata. Sai lokacin daga baya sai wata baiwar Allah ta je, ƙanuwar kakata Uzai, ƙanuwar kakata sai ta je, ana ce mata Uzai. Da ta je ita ce ma suke sa saboda Allah da Annabi za ku duba halin da yarinyar nan take ciki ba, yarinya duk ta bi ta rarrame ta yi baƙi duk ta faɗa, ku ce wani ciwon ƙarya ne take yi. To idan ƙarya ne ku kai ta asibiti mana a duba. Muna zuwa asibiti aka duba aka ce gaskiya ko ina ɗauke da babban lalura. Aka haɗo mana ƙwayoyi na 15,000. Har yayin shi suna cewa in dai har yayi min magani ba zai taɓa samun abun nan ba, ba zai taɓa sai da mai ba, da yake mai yake saida. Kuma shi ba mai noma ba ne saboda shi gurgu ne kuma hannun shi sanyayye ne, ko ba zai taɓa noma. In ya mun abu na zo gurin kawunmu na faɗi mishi ba zai kalle ni ba, sai dai in ce yi haƙuri. Ko me aka mun ba mai kallo na, sai dai su ce min in yi haƙuri, abin da suke ce min kenan. To sai shekaran jiya ba ni da lafiya, ko da yaushe ce zan taɓa jikina ba zai iya haƙura ya ƙyale ni ba, in na ƙi yadda a kama ni ya mun dukan tsiya. Shekaran jiya wata rana kai lokacin ka in baro garin sai ya ce min in zo. Sai na ce ba zan zo sai iyayen shi suka shigo. Da suka shigo cikin gidan suna mai magana, ya ce wallahi tallahi yau yau ɗin nan sai ya mun dukan tsiya, kuma idan na isa in tsaya an ga bala'in, sai na ga bala'in da zai same ni cikin gidan. Na ce ni kuma ba zan tafi ba. In na je gidanmu ne magana sai su ce saboda ba na son shi.
Ko na je na yi magana saboda ban san shi ne, ina da gyaɗa na ɗauka na fasa, na je garin mu gurin babana, sai na gaggaya ma mahaifina, na ce kaji kaji, ya ce min to ai sai dai in yi haƙuri tunda tare da su muke. Shi abin da ya sa mahaifina yake gudu mu saboda kakata ɗin an mata shedi ana ce mata maiya, shi kuma shi yasa mahaifinmu kwata kwata baya son ko me za a mana ba zai tsaya ya kalle ni ba ya duba mu. Ina cikin wahala ba sai dai ya ce min in yi haƙuri, in dai baƙin ciki ne a haka nan sai dai mu mutu cikin baƙin ciki, haka za mu yi haƙuri tunda Allah ya jarabce. Na ce jarabta ce daga Allah, kowane ɗan adam ba wanda ya isa ya tsallake jarabawar da Allah ya ɗora mishi. Nake gaya mishi. Sai ce mun haka nan zan yi haƙuri in kuma ce ni gaskiya ba zan iya komawa ba, gaskiya wallahi ba na son wani auren tunda na riga na musu iya abin da suke so kuma na nuna musu sun ce ina. Sai babana ɗin ya ce na can Amina Shehu ya ce mun wai in je in sai da kayana in biya su kuɗin su, saboda ni kuma ba ni da kuɗi. Shi yanzu na zo nan ina so in samu in yi aiki ne in samu kuɗin su sai in koma in biya su, sai ya bani takarda ta.
To kamar nawa ne aka ce ki biya?
Ba a gaya mun ba. Ni ina so ne kawai dai in yi aikin sai in je in haɗa da kayan da ke cikin ɗaki na in sai da in ba su kuɗin su. Ni ce zuwa ɗiban ruwa, ni ce zuwa gona, ni ce yin faskare. In ban zo na ɗora ma namiji ruwan wanka ba, ya dawo ya ta zazzaga min masifa, zage ni har gida, har duka na yake akan in ban ɗora mai ruwan wanka ba. Kuma ni zan fasa ice in sa mai ruwan wanka. Ni yanzu kawai na fito ne in samu kuɗin shi sai in je in kai musu ya bani takarda.
Daga ita ce kuwa Malama Magajiya wadda aka fi sani da Mamar Lala, ita ce ta ga wannan yarinya mai suna Zainab Muhammad, ta muna bayanin yadda suka haɗu da ita.
To ni dai muna zaune nan jiya daidai bayan ƙarfe 6 sai wata mata ta kawo min ita, ta ce min da Allah Mama Lala, ko kin san gidan wata Hajiya Hadiza Dillaliyan mata? Na ce a nan Manda kuwa? Sai na ce gaskiya ban san ta ba. To ni iya bakin ƙoƙari dai wata dillaliya a Manda ne ɗan kiraye kirayen dai abin da zan sani, to duka dai ba a samu sunan ba. To ni kuma a maimakon in sake ta ta tafi, ban san halin da za ta faɗa ba a matsayina dai na uwa. Na je aka bata gurin kwana, aka bata abinci ta ci ta ƙoshi. To da safe, kafin ma da safiyan, sai nake ta tambayoyinta, nace ta gaya min tsakaninta da Allah me ya fito da ita daga cikin gidansu. Na ce kuma daga ganin alamun kaman tana da aure akan ta, ta ce min eh, tana da aure gaskiya. Sai na ce mata to me ya fito daga ita daga gidan miji? Sai take gaya min cewan ita abin da ya fito da ita, magana na gaskiya, iyayenta ne suka yi mata auren dole, amma mahaifiyarta ta rasu. Kuma da mahaifiyarta ta rasu ba a hannun dangin babanta ta girma ba, a hannun ƙanin mamanta ne ko yayan mamanta. To shine sai ta ce da suka yi mata wannan auren dole suka zo suka tambaye ta akan cewan akwai wani da za a haɗa ta tare da shi, ta ce ita gaskiya ba ta son shi. Sai na ce ya yake? Ta ce gaskiya kuma gashi gwari ne, kuma sallah ba bata cika shiga kan shi ba, kuma gashi musaki ne, babu kafa babu hannu. Sai na ce to ni dai gaskiya nake so ki buɗe mun, insha Allah ni dai ko ban taimaka miki ba da ni nan ana ce ma wani dan juma muke mata wannan tambayoyi. Sai ta ce ita tsakaninta da Allah dai ta gaya mun, ba wani maganan ɓoye ɓoye, ta gaya mun dai matsaloli dai na rayuwa tsakanin mace da miji. Dan ta so ta tafi ma ɗazu, na ce to yanzu idan na sake ki kin tafi ina za ki je? Ta ce gida ta koma. Sai na ce mata a'a, ta dai tsaya na. To dai duk wanda na tambaya dai sun san dai ƙauyen su, amma ni dai har ta ce min wai tana da ƴan uwa a Amana. To akwai gidan da na sani a gidan a Amana, gidan Alhaji na mata. Sai ta ce min eh, na kira mata sunan mutane a gidan, ta ce duk ta san su. To ni kuma ban da namban kowa da ke da namban su, kuma na kira wayan shi ma baya tafiya, yana sabuwa. Iya abin da na sani kenan.
To babban dai kiran mu ga al'umma shine idan dai za a yi aure a riƙa bincike gudun daga baya a zo a samu irin waɗannan matsalolin. Anas Garba, Tozali TV daga Kaduna.
Su ne. Kun gansu, kun gansu a nan, kun gansu, kun gansu. ₦400,000 ne wannan kuɗi da kuke ganin shi, 400,000 naira, ga su nan a nan. Su ne kuɗin. Yanda abin ya faru dai, wani bawan Allah ne ya same ni a shagona, ya kawo min kuɗi, ya batu, ya ce min ya batu da kuɗi. Na ce nawa ne? Ya ce min ₦400,000. Na ce mishi to shikenan. Na ce ya kawo kuɗi a ƙirga. Ya ban kuɗi, na bi kuɗi, an ƙirga kuɗi, kuɗi ya cika ₦400,000 cif, kamar yadda kuke gani a nan gashi nan. Na ƙirga kuɗi gashi nan ₦400,000 na ƙirga. Kowane ɗauri idan kuke gani a nan ₦100,000 ne. Na gama na ƙirga na kuɗi ya cika, na ce mishi to ya ban account number. Shikenan ya ban account number, na je tura kuɗi, sai na samu account number bai cika ba, lambobi guda tara ne. To shi ya riga ashe da tsarinsa a haka suke yin abin nasu, damfaran sun kenan. Ya ce min in ba shi nan wayan shi ya duba ya gani. Bayan na ba shi wayan shi ya duba, Ya duba ya gani, sai ya ce lallai bai cika ba, bari ya kira wanda ya tura mishi. Da ya kira a waya, sai yana faɗa wancan akan cewa numban da ya turo numban fa bai cika ba, guda tara ne. Sai ya ce to yanzu ya turo masa nambobi masu kyau ɗin sai a tura mishi. Sai wancan ya nuna mishi irin shi fa baya kusa da inda ya karɓi account number ya tura. Sai ya ce mun ka shi kuma gaskiya ba zai jira ba, in bashi kuɗin shi kawai zai tafi. Shikenan na tattara kuɗin shi ₦400,000 kamar yadda ya ban, na miƙa mishi. Bayan na miƙa mishi har zai fita a shagon, sai gashi an kira shi a waya, sai ya tsaya, sai ya amsa kira, sai yana gaya wancan, to gaskiya ni fa ina sauri zan tafi ne, in baka turo yanzu ba gaskiya zan tafi. Sai ya kashe waya, sai ya dawo, sai ya miƙa min kuɗi, ya ce min to ga kuɗin nan ka riƙe, zan je in yi sallar la'asar in dawo. Kafin nan ya turo account number. Sai ya ce min ko kuma dai ba ni number wayanka, in ya turo min ma daga can zan iya kiran ka, sai in faɗa maka number, sai ka tura mishi kuɗin shi. Na ce mishi to shikenan. Sai na karɓi kuɗi, sai na ajiye kamar da kuke gani hakan nan. Da yake na riga na san na ƙirga kuɗi ya riga ya cika, kuma ya sake dawowa ya miƙo min wannan kuɗin haka. Shikenan na ajiye. Mutumin nan ya tafi, can bayan minti 5 sai ya kira ni akan cewa to fa an tura mishi account number, bari ya kira min sai in sa in tura mishi kuɗin shi. Da yake dama da ya tafi ya karɓi number waya na akan in an tura mishi in case kafin yi sallah ya dawo zai abin nan zai kira ni sai in tura mishi kuɗin shi. Na ce to ba damuwa. To shine sai ya kira ni kenan. Ya kira ni ya ce to an turo mishi account number, bari ya kira min sai in tura mishi kuɗin shi. Na ce to shikenan, ba matsala. Ya kira min account number, na rubuta a paper, ina rubutawa ne ma a paper, da yake lokacin ina dan wani abu, ina ma wani transaction, sai na rubuta a paper da sunan banki da sunan mai account duka na rubuta. Shikenan bayan na rubuta na ajiye, sai can kawai sai na ce bari in tura mishi kuɗin shi. Da yake ina kallon kuɗin dai gashi nan, ni dai jikina ban wani abu, amma da yake ga kuɗin ina kallon su aje, wallahi shikenan kawai na ce to bari in tura mishi kuɗin shi. Na shigar da details ɗin shi a POS machine na tura mishi kuɗin shi 400,000. Bayan na tura mishi da wajen kusan wani awa ma, sannan wani ya zo neman cash, sai na jawo kuɗin nan, sai na zo na ɗauko akan zan bashi. Ina ware kuɗin nan, ina kuncewa a robalin ɗinsu, ina dubawa, sai na ga ashe kuɗin nan naira ɗari ɗari ne gaba ɗaya a cikin kuɗin nan, dukkan naira ɗari ɗari ne. Ga su nan ya ko barin nasu da 1,000. Lokacin da na bashi, abin da na tunani na a nan shine lokacin da na mayar mishi da kuɗin nan bayan na ƙirga, to duk yadda aka yi ya sace ni, ya canja kuɗin nan, ya ciro waɗannan kuɗin masu naira ɗari ɗari a ciki, sai ya haɗa ni da su. Shikenan sai tafi da wancan kuɗi masu kyau. Ni a nawa lissafi kenan. Dan da ina tunanin kuɗin ko ya koma 1000 wani asiri ko me, amma daga baya na cire lokacin da na mayar mishi da kuɗin ya sake dawo min da shi, to lokacin ne ina tunanin ya canja kuɗin nan ba tare da na sani ba, ya dawo min da wannan kuɗi masu naira ɗari ɗari a ciki. Shi yasa nake to bari muku wannan bidiyo din in tura muku ƴan uwana masu sana'an POS. Duk wanda ya sana harkar sana'an POS, kai ko baka yi, in ka san wanda yake yi ka taimake shi, shi ma ya ga wannan bidiyo din, saboda kar shi ma a je a yi mishi saboda gaba. Ubangiji Allah ya tsare mu akan sana'ar mu da muke yi. Ubangiji kuma Allah ya kare kowa da kowa, Allah muna jagora. Ni ma abin da ya faru da ni, Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba, Allah sa kuma kafara ne, Allah mayar mun da gurbi. Amma wannan kam garanti ya faru da ni kamar da kuke gani. Kuɗin nan gashi ina kallon shi, amma ban san cewa ciki ga yadda yake ba, har san da aka zo nema, wani ya zo neman cash, kafin na ɗau kuɗin nan sai nake ganin cewa naira ɗari ɗari ne a cikin kuɗin nan. Ga su nan a nan. Allah ya kiyaye na gaba. Walillahi alhamdu.
Ɗaya daga cikin almajirai. A wannan saƙo ne zuwa ga ɗaya daga cikin almajirai na Sheikh Malam Abdul Jabbar wanda ake kira Sharif Abdul Jalal Kano. Babu tantama wannan saƙo ina so ya isa zuwa gare shi da kuma sauran 'yan uwanmu ainihin 'yan ɗariƙan Ƙadiriyya. Mu sani cewa ɗariƙar Ƙadiriyya ɗariƙa ce ta babban shehun malamin mu Sidi Abdulƙadir Jilani, wanda Sidi Abdulƙadir Jilani malamin mu ne, shehun mu ne, kuma muna son shi kamar yadda muke son Shehu Tijjani. Domin Sidi Abdulƙadir Jilani mai gida ne na Shehu Tijjani. Domin Shehu Ahmadu Tijjani ya yi ɗariƙan Ƙadiriyya, shi yasa muke girmama Sidi Abdulƙadir Jilani. Daga Ƙadiriyya ne ma Shehu Tijjani ya fita ya koma Tijjaniya. To haƙiƙanin gaskiya muna ganin girman duk kowane waliyi. Idan wani taƙaddama ya faru tsakaninmu a matsayin mu na almajirai ko mu na masu da'awa, to ya kamata ya tsaya a tsakaninmu ne, ba sai ya tsallaka tsakanin saman shehunnanmu ba, musamman shehunan ma matsayin mu na almajirai ko mu na masu da'awa, to ya kamata ya tsaya a tsakaninmu ne, ba sai ya tsallaka tsakanin saman shehunnanmu ba.
Musamman shehunan ma da ake musu kyakkyawan zato da wilaya, kuma jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Yau idan Sharif Abdul Jalil ya yi magana ta ilimi wanda nake ganin ina da tahaddi a kai, sai in zo in yi. Yau idan wani malami ya yi magana ta ilimi ina ganin ina tahaddi, sai in zo in yi. Amma dan wane ya taɓa mun wane, ni ma bari in taɓo malamin shi, wannan ba bai inganta ba. Bai kamata tsakaninmu a sufaye ana samun haka ba. Yana daga cikin dalilin da yasa ni na tsaya tsayin daka akan a yi ma Malam Abdul Jabbar adalci, saboda ɗan uwanmu ne sufi. Bai kamata ɗan Tijjaniya ya faɗa da ɗan Ƙadiriya ba. Bai kamata ɗan Ƙadiriya ya faɗa da ɗan Tijjaniya ba. To saboda haka wannan waɗansu bayanai ne zan yi, ba raddi ba ne, saboda ni ba na son rigiman cikin gida a tsakaninmu. Ina kallon ɗan Ƙadiriya ɗan uwana ne sufi, to shi ma ɗan Ƙadiriya ya kalle ni sufi. Ina girmama malaman Ƙadiriya, shi ma ɗan Ƙadiriya ya kamata ya girmama malamanmu. An fahimta? To yau idan ɗan Ƙadiriya ya yi laifi, ba zan ɗauki dan na bashi haushi in ɗauko Sidi Abdulkadir Jilani in yi raddi akan shi ko in ci mai mutunci ba. Wannan bai inganta ba, ba koyarwar tasawuf ba ne. To haka shi ma ɗan Ƙadiriya bai kamata in yau ɗan Tijjaniya ya yi laifi ya ɗauko Shehu Tijjani ko ya ɗauko Shehu Ibrahim ya nuna gajiyawa ko ya faɗa mummunan magana a kai ba. Wannan ba tafiyar ɗariƙa ba ce. Saboda haka Sharif Abdul Jalal, dalilin biyu ne yasa zan yi magana a kanka. Dalili na farko, kana da alaƙa da ilimi. Yaro ne ƙarami matashi kai, amma ba hasada, ba ɓoye-ɓoye, ba ƙarya. Kana da alaƙa da ilimi. Lalle kana da alaƙa da ilimi. Babu jahilci a tattare da kai, duk da ƙarancin shekarunka, amma kana da alaƙa da ilimi. Wannan duk wanda zai yi musun haka sai dai in kawai mai musun ɓullowar rana. An fahimta? Dalili na biyu kuma shine a matsayinka na sufi ɗan uwana, wanda ina son in abu ya taso irin haka, to mu rinƙa duba saman ba ƙasan za mu duba ba. Bai kamata a rinƙa jin mu a cikin gida muna samun damuwa ba. Wannan shine dalili da yasa zan yi magana akan wannan ƙadiyar. Amma ba raddi zan yi ba, maganganu zan yi dai kawai wanda zan nusashe mu cewa bai kamata muna kunyata junanmu ba. Amma bari in bar ku da abin da yake faɗa, kuma insha Allahu rabbi na san abin da yake faɗa yana da alaƙa da ilimi, kuma mu zo mu yi magana akan abin da yake faɗa. Bari mu bar ku da shi ku ji. Na manta ɗayan dalilin ban faɗa ba, yaran na musu magana. Dalili na biyu, saboda shi Sharif Abdul Jalil jikan manzon Allah ne. Dalili na farko, shi wannan matashin yaron yana da alaƙa da ilimi. Dalili na biyu kuma jikan manzon Allah ne. Ni kuma ina ganin kima da daraja duk na ahlul baitin rasul, ina son ahlul baiti. Wallahi inni uhibbu anni uhibbu fashhadu anni uhibbu ahlul baiti. Ina son duk wanda aka ce ahlul baiti ne. Da wannan dalilin ne yasa kuka gani duk da nakan girmama ahlul baiti kowane ɓangare suke. Na tashi da kaina na je na ziyarci Sharif Alawi. Kasancewar Sharif Alawi ɗan Shi'a ne, amma ban duba shi'ancin shi ba, sai na duba jinin da ke jikin shi na Sayyidina Rasulullahi. Wannan kawai nake gani, na tashi na je na ziyarce shi kuma na girmama shi. Ba dan abin da yake kai na shi'anci ba, a'a, saboda jinin da yake jikin shi na je na ziyarce shi. To shi ma wannan bawan Allah matashin yaro Sharif Abdul Jalal, sharifi ne jinin manzon Allah. Wallahi al'azim ko yayi kuskure sai dai in lallashe shi in mai nasiha. Amma saboda abin da ke cikin jikin shi na jinin manzon Allah Sharif, wallahi ba zan iya mai raddi ba. Eh, ba zan iya mai raddi ba. Me yasa kaga Zakzaky shi ma sharifi ne? Akwai lokacin da ya fito ya magana akan Shehu Tijjani. To in yi magana akan Shehu Tijjani, ai magana akan kakan shi ne. Shi yasa. Amma inda babu jinin shariftaka a jikin, tunda na ji wasu na cewa shi ma sharifi ne, wallahi al'azim duk da yake shugaban yan shi'a, wallahi yana mai raddi. Ai kowa ya san waye mai barota. To amma jinin da ke jikin mutum aka ce akwai jinin annabi, wallahi ni ba zan iya ma jinin annabi raddi ba. Wallahi al'azim sai dai in faɗakar da shi in mai nasiha. Domin ita ƙofar nasiha abu da take za a iya ma kowa. A hadisin da Tamimu bin Aus dari ya rawaito, addinu an-nasiha, qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa la'immatil muslimina wa ammatihim. Saboda haka Sharif Abdul Jalil, a Sharif Abdul Jalal Kano, ba raddi zan yi maka ba. Wallahi zan dan maka waɗansu nasiha ne da kuma gyara na cikin gida. Ba kuma na zo in kare Malam Junaidu ba ne. Malam Junaidu bai kai in kare shi ba. Shi ma ɗan ƙaramin ɗalibi ne a cikin ɗariƙa. In ana maganar malamai, shi ba malami ba ne, ɗalibi ne. Eh, Malam Imamu Junaidu ba hujja ba ne a ɗariƙa, ba wani ɗalibi ne shi ma dai a cikin ɗariƙa. Ba shi zan kare ba kuma ba magana zan yi akan shi ba.
Maganar da kai akan Shehu Ibrahim ita ce kawai zan yi magana akan ta. Malam Junaidu ɗalibi ne shi ma. Ɗalibi ne a ilimi, ɗalibi ne a karatu. Har yanzu akwai abubuwan da an kawo mai na fatawa ma zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. To ɗalibi ne, ba shi zan kare ba. An fahimta ko? Domin bai kai matsayin da zan tsaya ina kare shi ba. An fahimta ko? Domin shi ma ɗalibi ne. An fahimta ko? To saboda haka ne yanzu zan sanya muku bidiyo na shi Sharif Abdul Jalal, ku ji abin da yake faɗa. Daga nan sai yanzu kuma in ƙarin bayani. Mu ji abin da muke so a samu salama a tsakanin mu sufaye. Ba abokanan faɗa ba ne mu, a samu salama. An fahimta ko? Bari in sanya muku ku ji.
Wani ɗan tambihi da nake da shi kafin mu tashi daga tafsiri. An turo min magana wani Imam Abubakar ne ina ga daga can Bauchi game da maganar da ya yi abin da ya shafi Maulana Amir Wa'izina Sheikh Malam Abdul Jabbar, kan cewa Malam Abdul Jabbar yana yi wa sahabbai sharri da ƙage. Wannan magana da ya faɗa na saurara har zuwa ƙarshe. Wanda yake faruwa bai ba da misali ba. Ko wani ɗan tambihi da nake da shi kafin mu tashi daga tafsiri.
Kuma albayyinatu ala bal yamilu ala man ankara.
An turo min magana wani Imam Junaidu Abubakar ne ina ga daga can Bauchi game da maganar da ya yi abin da ya shafi Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Malam Abdul Jabbar, kan cewa Malam Abdul Jabbar yana yi wa sahabbai sharri da ƙage.
Duk lokacin da mai da'awa ya zo, sai ya yi ƙaji ga sahabbai sai ka saba misali. Bai da wancan ɗan uwan naka ya taɓa yi. Ya kaga ai da muka nuna masa ramin ba wanda ya To kamar yadda Shehu Musu yake cewa wa da'awi ma lam alaiha bayyinati abna'uha da'awar da ba a gine ta kan hujja ba busasshiya ce.
Wannan magana da ya faɗa na saurara har zuwa ƙarshe. Abin da yake faruwa bai ba da misali.
Da'awar da take ba a riƙe ta kan hujja ba to abna'uha ƴaƴan
Shi kuma albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara.
tsarin da'awa. Hatta cikin Alƙur'ani kafirai ba kyari da Allah ta'ala ya ce kula hatu burhan
Duk lokacin da mai da'awa ya zo to hujja ake da. Daga ce yayin ƙage ga sahabbai sai ka saba misali. Kamar yadda wancan ɗan uwan naka ya taɓa yi.
ya kawo kwakiyarsa sannan ki wanki tare da kasancewarsa Ubangiji don yana magana ba wata halitta da ba tare da haka yake ba
Dai kaga ai da muka nuna masa ramin wawake ne, kaga ai ta kansa. Shi kamar yadda Shehu Yusuf yake cewa wadda'u ma lam tuqimu alaiha bayyinatin abna'uha afiya.
ka zo da hujjar ba saurara
Duk da'awar da ba a gine ta kan hujja ba rusasshiya ce. Duk da'awar da take ba a ta kan hujja ba to abna'uha afiya'u, ƴaƴanta shegu, ƴaƴanta ƴaƴan da'awa ne.
Allah ya ce ba da saura akan dora karanta ta in da gaske kuke abin da sadaqa Allah
Hatta cikin Alqur'ani kafirai duk kwakyariyar da suka yi, suka da Allah ta'ala ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
kuma kana da
Ku zo da hujja, ku zo da hujja ku, sai ya kawo kwakyariyar sannan su wanke.
amma suka zo ka dinga zuba babu hujja, ya sai ka ba da misali ya zagi sahabi ba ya ayyara.
Amma abin mamaki, abin nan da duk yake faɗa ni akasinsa na gani a ƙasa. Wanda ke cewa mai zagin sahabbai ne, mai taɓa sahabbai ne, ni gani kariya yake ga sahabban shine Maulana Bello. Shi magwaninsa shi na ga akasin haka a kansa. Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Ibrahim Al-Inyas, bara mu saba ɗaya daga cikin littafansa misali akan wannan dan ya fahimci wannan littafin da yake gabana sunansa Fi Riyadit Tafsir, tafsirin da Shehu lil Qur'anil Karim. Za a iya rubutawa ma daga gefe, kuma inda zan rubuta za a yi photocopy, musamman su mutanen Bauchi ɗin daga nan su kwafa, zan saka ta daga gefe jama'a su gani, sannan kuma su ɗauka su kai masa in bai sani ba to ya gani, in kuma ba shi da littafin ya aiko ya gani. Wannan gashi tafsiru Maulana Al-Sheikh Ibrahim Al-Inyas Al-Khawlaki radiyallahu anhu, wanda ya rasu shekara ta 1383, wanda ya rubuta shi ya takharij da shi ne Muhammad bin Sheikh Abdullah Al-Tijani, shi yayi rubuta shi yayi takharijin sa daga maganganun Shehu. Wanda Shehu yake cewa arumu ridal bari li nusrati dinihi wa ubriz lil jil jadid misala. To ga ubriz lil jil jadid misala, za mu saba misali da tafsirin fi riyadit tafsir. A duba gashi nan, ko da yake za ma a sa a gefe ko fi riyadit tafsir cikin suratul sajada shafi na 24.
Sadara ta biyar ƙarshen ta. Da ya zo faɗin Allah, afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawi. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malu. Sai ce wannan ayar nazala hadha shaykhu shuyukhi shaykhul islam wa sa'adatul anam. Yace nazala hadha fi jidali baina Ali bin Abi Talib wal Abbas bin Abdul Muttalib. Ce wannan aya ta sauka a cikin tankiya da musu da aka yi tsakanin Imamu na Ali bin Abi Talib da Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib, amman Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ke kanin baban Annabi kuma kanin baban Imam Ali ne, Sayyidina Abu Talib. To da Imamu na Ali bin Abi Talib, wato kamar ɗa da uba kenan, tunda baffansa sun zauna suna musu, suna tankiya. Yanzu ko daga nan an yi wa Imam Ali bin Abi Talib wannan suna da tankiya. Me ya ce? Qabala islamihi, kafin musulunta Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ayyarahu Ali bi khawlihi ma ada'i rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa imamuna Ali bin Abi Talib ya keta shi ko ya ayyara shi ko ya zarge shi da kasancewarsa tare da magauta jakada, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance yana zaune tare da jakadan Annabi, kai yana tare da magauta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yu'zun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sannan yana cutar da Annabi. Wannan kalmar ta nauyi da yawa. Innal ladina yuzuna rasulullahi lahum azabun alim. Kaji Al-Abbas bin Abdul Muttalib, kanin baban Annabi, yana cutar da Annabi. Daga nan ya rushe shi ko bai rushe shi ba? Tun da muke ba mu taɓa ji mala ya ce wani ɗan ya ɗan jahannama ba, amma gashi yu'zun nabiyya, yana cutar da Annabi, cutar da Annabi kuma sun saka masa. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, wanda Annabi kwance rawaninsa yake yana shimfiɗa masa saboda girmansa a wajen Annabi. Al-Abbas bin Abdul Muttalib faqala, sai ce shi Al-Abbas shi ya ce, antum tazkuruna masawina, ko kuna ambatar mummunan aikin mu, wala tazkuruna muhasinana, ba kwa tuna kyakkyawan aikin. Qala Aliyu, sai Sayyidina Ali sai ce, wa hal indakum muhasin, shin akwai damun wasu kyawawan aiki tare da ku? Ma indakum muhasinun abadan, ba ku da wani kyakkyawan aiki har abada. Qala ta'ala, sai Allah wai sai ya ce, afu man kana mu'minan kaman kana fasikan la yastawi. Ai yana cewa yanzu wanda ya kasance mumini shine Al-Abbas, kaman kana fasikan, kamar fasikai, kamar fasiki ne, wato kamar Sayyidina Al-Abbas. La yastawuna, har abada ba za su daidaita ba. Yanzu nan an keta Abbas ko ba a keta shi? Keta da kalma yu'zun nabiyya fasikan kaunihi ma a da'ir rasul. Yanzu wannan an ci mutuncin sahabi ko ba a ci mutuncin? Gashi a cikin littafi juz'i mujallad al-khamis ne, juz'i na 5, shafi 100, shafi 20.
Wannan abin za a kwanta, za a kwanta.
An ci mutuncin sahabi.
Galib in kin farka dai da asuba.
Yanzu wanda yake da wannan a ƙasa shi ke cewa wani yana cikin kuma abin ban mamakin abin da zai kici da wannan magana da ya faɗa. Yadda magana da take cikin duniya ne.
Ina ganin ba zai miki ba.
Duk duniyar tafsiri ba malamin da ya faɗa. Duk duniya ban ɗauke maka ko littafi daga farkon tafsiri har zuwa ba malamin da ya faɗa.
Sai dai Ina ganin kamar ke ba zai riƙe ciki ba ne. To ni fa girkin na ce miki ina so in yi, amma in na girkin tashin da asuba in bai mun daɗi ba sai in